Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na kiwon lafiya. Kamar da kuka sani, shirin namu na kiwon lafiya shine da muke kawo muku a kowane mako, inda muke ɗauke da maudu'i daban-daban game da lafiyar mu na yau da kullum. A yawancin lokuta mukan gayyaci ƙwararru a fannin kiwon lafiya domin tattaunawa tare da su game da abubuwa da suka shafi lafiyar mu na yau da kullum. A yau dai za mu yi magana ne game da matsalolin da ake samu wajen tabbatar da isasshen kiwon lafiya a karkara a ƙasar Najeriya. Inda a yau muke tare da Dr. Isa Adamu Mafo, wadda za mu tattauna wannan batun tare da shi a cikin wannan shirin namu. Kafin dai mu fara tattaunawar namu, za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Shirin kiwon lafiyar ya mace shiri ne da muke gayyata ƙwararru a fannin kiwon lafiya, inda suke mana bayanai dalla-dalla game da matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da yara da ma al'umma ma gabaki ɗaya.
Akwai cututtuka da dama waɗanda suke da alaƙa da shan shisha.
Lallai zuwa asibiti fa a kowace mataki shine the best option.
Duk mace da ta yi aure daga shekara 19 zuwa 25 ta haihu a wannan shekarun ba sa samun breast cancer compared to wanda suka yi aure very late.
Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4:30 na yamma a kowane ranar Alhamis.
Barkan da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwati talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na kiwon lafiya, inda a yau dai za mu yi magana ne game da matsaloli da ake samu wajen tabbatar da isasshen kiwon lafiya a karkara a ƙasar Najeriya. Wadda wannan ya kasance ɗaya daga cikin batutuwa da aka jima ana magana a kai. Har zuwa yanzu dai akwai wasu ɓangarori na karkara wadda suke fuskantar matsalar rashin isasshen kiwon lafiya. To, barka dai da kasancewa tare da mu.
To, barka mu sake saduwa.
To, da farko dai za mu so ka mana bayani game da wato me ke jawo wannan ƙalubalen da ake fuskanta wajen tabbatar da isasshen kiwon lafiya a ƙasar Najeriya kuma a karkara.
Wato gaskiya ne akwai alƙaluma da dama da kuma cikas da ake samu da yakan kai ga wasu wurare da ya kamata su samu isasshen ko wadataccen kiwon lafiya, ki tarar da hakan bai iya samuwa. Daga ciki akwai alƙaluma da suka nuna alamar wato gudumawa daga gwamnati, imma ta tarayya, imma ta jiha ko kuma ta ƙaramar hukuma. Amma a duk lokacin da aka yi tunanin ga can wasu ƙauyuka da dama na karkararmu abubuwa na kiwon lafiya ba a samun su, har ma a kai ga ana samun mace-mace, ko dole sai an yi tunanin akwai abin da ya jawo wannan. To lallai daga ciki lallai akwai abin da ya shafi rashin kulawa, ko in ce irin nuna ko in kula da wasu lokaci matakan kiwon lafiya suka yi, imma a matsayin su na matakin ƙaramar hukuma ko kuma na jiha ko kuma na zuwa ita na ƙasa baki ɗaya. Sai kuma abin da ba za a rasa ba na yau da gobe na abin da ya shafi halayyar mutane a ƙauyuka. Kar ki manta da cikas da ake samu na yarda da gargajiya fiye da abin da ya shafi magani na zamani, da kuma sauran abubuwa da ake samu na al'ada da na yau da kullum da yakan kai ga kaga mutane ba sa samun isasshe da kuma wadataccen tsari na kiwon lafiya, wato adequate health system management a ƙauyuka da dama sosai.
Shin menene matsayin unguwan zoma na gargajiya?
To, a unguwan zoma lallai suna da matsayinsu, sannan su muke kiransu traditional based attendant. Gaskiya ƙasashe kamar su Kenya, su Togo da sauransu, tsakanin da Allah akwai lokacin da aka rasa masu kiwon lafiya, jami'an kiwon lafiya a ƙauyuka, sai da aka kai ga akan ɗauko unguwan zomomi, akan musu training, so ake dama a sabantar da ayyukansu ya zama na cewa akwai tsafta a ciki. To lallai suna da muhimmin gurbi na su cike abin da ya shafi kiwon lafiya a ƙauyuka, wurarenmu na karkara. Abin da ake samu a matsalolin da ake samu a su na unguwan shine abin da ya shafi rashin tsafta a cikin ayyukansu. To lallai lallai suna da rawar da za su taka sosai.
To, abin da yake faruwa shine wato samun al'ada da kuma kusanci da su, da irin al'ada ce a ce ga wata tsohuwa dattijiya, misali a ce tun mahaifiyarka ba ta take da cikinka, ko tun mahaifiyarki take da juna biyunki kafin ta haife ki, a ita take mu'amala da mata, takan taimaka musu lokacin haihuwa da sauransu. To lallai wannan ya jawo aka ba su recognition mai kyau, aka ba su daraja ta ɗaya a ƙauyuka cewa gashi. To amma lallai suna taimakawa. Abu ɗaya da na san hukumomin lafiya suke kokowa da su na yau da gobe, zan so masu kallon mu su sani cewa a lalle da gaske sukan taimaka wurin haihuwa, sukan taimaka wurin natsar da abin da ya shafi naƙuda idan ta tashi. Sannan lokacin da mace ta buƙaci wasu abubuwa, kawai dai ba a rasa imma rashin tsafta a shigo ciki, misali abun yanke-yanken cibiya da sauransu da yakan zama hala reza ne ko wukar da aka jima tana cikin silke ko an ajiye ta akan kanta, kura da ƙasa na da tsatsa ko wani abu, shine ake tunanin rashin tsafta na iya shigowa. Amma lallai kamar yadda wuraren su Kenya da su Togo da sauransu suka yi, idan za a samu ungozomomi a sabanta ayyukansu, a tabbatar da cewa ya kamata ku sani kuna taimakawa al'umma, amma ga shawara. Sannan lokacin da suka ga mace tana zub da jini, hala sai dai a jiko wannan, a ɗauko wancan, a tuna a'a akwai sassaƙin itace da ya kamata a jika ko a dafa na minti 30 a bata. Kafin a ankare, masu kallon mu sun san cewa na sani yadda kowa sani yau jini ke da muhimmanci a jiki da sauransu. So kafin ka ce kobo aka ɗan samu lokaci aka bata, kawai sai ga mutum mace ta rasa jini, ta haifi yarinya ko ta haifi yaro na kwance, ba ta iya tashi saboda jininta ya ƙare. Yanzu duk wani taimakonta da za a yi, in ba za a nemo jini ne kai tsaye a sa mata jini ba, to sai ka ga rayuwarta na cikin hatsari da sauransu. Ko ta fara sumewa, sai ko ta fara shiga wani yanayi da sai ga hala in shawara ya kai ga a ɗauke ta a kai ta asibiti kusa ko a kai ta babban asibiti a san me ya kamata a yi. To lallai suna taimakawa, amma lallai akwai abubuwan da ya kamata gwamnatin ƙasar nan, dama akwai shiri da take yi na ilmantar da, ko in ce sabantar da, ko a ce a maida ilimi da suke da shi a sabanta shi, tsafta ya shigo ciki. Sannan duk lokacin da aka samu ga wata matsala da ba sa iya magance ta a gida, to lallai shawara ita ce a kai ta a babban asibiti inda za a ba ta kula. Asibitoci ba ana referral system ba, daga nan primary care center ko a ce an referring zuwa medical center ko zuwa general hospital da sauransu. To lallai ɗaukan mara lafiya daga nan asibiti zuwa gaba, akwai da abin da yake buƙata hala babu a nan. To adalcin da za a masa shine a tabbatar da cewa akwai adequate referral system. In ambulance ne yana ƙasa, in jami'an kiwon lafiya da za su raka mara lafiya ne da allurai da ɗan wani ƙarin ruwa da wasu abubuwa da ya kamata a tabbatar da an kai ga an jefa shi inda ya kamata, an yi wannan. To in akwai referral services, kafin ki ce kobo za ki ga an wuce gurin. To saboda haka kira da muke gare su dai su shine suna taimaka, amma su ba da haɗin kai wurin abin da ya shafi ilmantarwa na zamani, na tsarin kiwon lafiya na zamani ya shigo cikin, saboda suna tare a lokacin da zamani yakan canza, da kuma sabanta wasu abubuwa da ya kamata. Al'ada ne suke da yawa, amma a shigo da ilimi na zamani, tsafta na ciki, da kuma adalci ma wa'annan marasa lafiya. Saboda idan condition ya zama na cewa kai asibiti za a yi babba kai tsaye, to kar a jira lokaci, su ba da wannan damar a yi wannan yadda ya kamata.
To me ke kawo jinkiri wajen samun taimakon kiwon lafiya, musamman ma mu ce a karkara?
To yau dai na san masu kallon mu sun za su ga maganan karkara, karkara, karkara ake ta yi. Lallai abubuwan da suke samuwa a samu jinkiri akwai abubuwa da dama. Na farko akwai yawanci abin da ya shafi samun cikas na irin riskan waɗannan ƙauyuka. Akwai ƙauyukan da za ki tarar da hala sai an tsallaka ruwa, ko sai an je an shiga kwale-kwale na ruwa a tsallaka ruwa. Misali wurare sassa na ɓangaren jihar Taraba da sauransu, wurare da hala sai an kai ga an wannan, ko can ɓangaren Niger Delta da sauransu, za ka ga ga abin da ya shafi rigakafi mai kyau wanda ya kamata a kai wa al'umma. Amma za ka sha mamaki ka zo a ce ai ba a shiga garin nan idan kogi ya kawo ruwa, aka yi ruwa da yawa, aka yi ambaliya, dole sai a haƙura sai gobe. Akwai kuma yanayin ayyuka kwanaki a ƙayyade suke, dole sai an san yadda za kamata yi. To kenan a ce kin ga rashin samun wadataccen hanya ta tafiya ta riskan wayannan wurare shi ma ɗaya daga cikin cikas ne. Na biyu kuma akwai negligence. Tsakanin da Allah gwamnati takan iya mantawa da wasu wurare na karkara. An manta ma cewa Wuri kaza ba asibiti, an manta ma cewa wuri kaza akwai asibiti, amma an taɓa faɗa na ƙabilanci ko na addini ko wani abu ya lalata, yanzu ba maganan ma asibitin ake ba. To kuma za a dawo bayan faɗa ta lafa, a dawo a sake rayuwa. To sai kiga gwamnati ya ɗauke ta da dama, hatta director na primary care, matakin kiwon lafiya na farko a ƙaramar hukuma, sai ga ya fuskanci issues da dama na yau da gobe game da ya zai rubuta gwamnati ya sanar da ita cewa wuri kaza da ba asibiti ko akwai asibiti ba kula, yanzu al'umma sun dawo, ya za a yi a inganta rayuwarsu ta abin da ya shafi kiwon lafiya. To da yake strategies ne na gwamnati, sai kiga ana wannan, ana wancan, kafin a yi wancan a yi wannan, sai ga lokaci ya jima. Amma lallai akwai da dama ƙungiyoyin taimakawa kai da kai, su NGOs da sauransu, da sukan taimaka ga isa wurare da hala ba su da gani saboda gwamnati ta manta da su. Akwai wanda da dama, tsakanin da Allah, in za mu maka mu adalci, gwamnati ta share labarin su, sai lokacin siyasa in ya tashi, zaɓe, za ki ga suna yawo da gumakansu, suna kaɗe-kaɗensu. Yanzu kuma kuri'a suke nema. Ba su damu su tsallaka ruwan ba, ba su damu su je su kwana sauro na cizon su ba. To amma tsakanin da Allah, kin ga kenan muka bincika akwai lack of political will, irin lack of intentional support by the government. Sai ya zama da cewa kawai ai siyasa aka je, an je musu da dan wani abu, in masu gane, in ma ₦500 ne, aka zaɓe su, aka gama. To yanzu komawa a musu wani abu, kamar a siyasance ba a da wani ra'ayin, kawai sai dai a bar su. To sai ba talaka ne, sai lokacin da za a buƙaci a sake kaɗa gangan siyasa, a san kuma ya za a sake zuwa a foilin motoci da mayuka da kiɗe-kiɗe, a sake koma a neman kuri'an mutane. To lallai rashin interest by the government, gwamnati sun cewa tana da interest na cewa ta taimaka mutane a wannan wurare, shi ma wani abu ne. Za ki sha mamaki, masu kallon mu za su sha mamaki yadda jama'a suke cincirindo suke shiga ƙauyuka lokacin zaɓe. Su delegate, su waye waye, a shiga ƙauyuka da ake zuwa. Wani lokaci ba hanya, sai a bar mota bakin hanya, bakin rafi, a ga kwalbar ko gada, a tsallaka da kafa a shiga. To me yasa in za mu yi haka, me yasa in ba da rashin political will ba, a siyasance ba mu da ra'ayi ba, sai a sake komawa gidan jiya, a je a tabbatar da mutanen nan me matsalar su? Akwai cikas da dama a ƙauyuka da dama, kama daga mata masu juna biyu ne, rashin samun ingantaccen kiwon lafiya, kama daga yara ƙanana, rashin rigakafi, kama daga zazzabin mu na cizon sauro da sauransu, kama daga rashin jini, kama daga abubuwa dai da dama ga suna kai, har da accident, har da hatsari. Kaga mutum ya hatsarin da zai ya kamata a kai shi Federal Medical Center, a masa ɗinki, a bashi lokaci ya kwana 3, 4, 5, amma ina, ya dawo. Gargajiya suna nan, an dan manna wani ganye, an dan jika wani gari a ludayi ko a cokali an manna, bai yi ba, da sauransu dai. So akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce yanzu kan lokaci ya yi da gwamnati za ta waiwayi wa'annan ƙauyuka. Yanzu kan ya kai lokacin da gwamnati za ta samu haɗaka, haɗin gwiwa tsakaninta da non-governmental organizations, su NGOs, da kuma ƙungiyoyi masu taimakawa kai da kai, su tabbatar da cewa an samu wayannan cikas da ake samu a ƙauyuka an magance su, abin da ya shafi kiwon lafiya na yau da gobe.
Shin menene wato matsayin ƙaramin hukuma a cikin wannan ƙalubalen da ake fuskanta a karkara?
To dama ƙaramar hukuma, kamar yadda masu sauraron mu suka sani kuma masu kallon mu suke gani, ƙaramar hukuma ita ce hukuma da ta fi kusa da al'umma, kamar yadda ake cewa ita ce ta fi kusa da abin da ya shafi karkara da kuma al'umman ta kai tsaye. Sai in wani abu ya kai na da buƙatar sanar da hukumar lafiya ta jiha kafin a sanar. To shi coordinator ko director na matakin kiwon lafiya na farko, shi yana dama yana karamar hukuma. Sannan duk wani abin da ya shafi ƙananan cibiyoyi da muke da su na matakin kiwon lafiya na farko, primary care centers, yana local government, yana karamar hukuma. So duk abin da ya kamata a yi, za ki tarar da yana sane da nambo da alƙaluma na wato cibiyoyi nawa ake da su na ƙananan matakin kiwon lafiya na farko a karamar hukuma. Sannan duka suna samun ma'aikata, suna samun komai da suke buƙata. Idan ko gadaje ne, ko magani ne, ko wani abin da ya kamata, wani tsari da ya kamata ba su da shi ne, shine mutum farko da ya kamata ya fara yunƙuri. Wani abun yana haɗawa da shugaban karamar hukuma, wato chairman na local government. Wani lokaci kuma idan abun ya cikas, lalle ko a matakin kansa ya ma signal, ya rubuta wa da hukumar lafiya ta jiha, ko kuma su haɗa kai da ita karamar hukuma ko wani shugabanta misali, a san yadda za a yi a ce a sanar da jiha cewa ta san ga abin da yake faruwa. Kama daga Rashin rigakafi mai inganta cututtuka da kuma taimakawa yara, ko kuma kula da abin da ya shafi kiwon lafiya na mata masu juna biyu, ko wani abin da ya shafi kama da haka. Kai har da ma cututtuka wanda ba sa yaɗuwa, kamar abin da ya shafi su diabetes, su ciwon suga da hawan jini, da kuma abin da ya shafi kansa da muka sani, daji wanda muka sani, Ciwon daji ko na mama ko na mahaifa ko wanda ya kama da haka.
Ciwon daji.
Wato akwai cututtuka da dama wadda idan aka samu barkewarsu, duk da ma ba masu yaɗuwa ba ne, amma ba ma ganin masu kallon mu, idan za mu sa ido a ga hukumomin sun mai da hankali akan wannan, to kafin ki ce kwabo za ki tarar da cewa an binciko su kuma an ga me ya kamata a yi. Wani abun ilmantarwa ya kamata a yi. Yanzu ɗauki misali ciwon suga da abin da ya shafi hawan jini da sauransu. Ba maki banda magani wanda ya aka tarar da ya kwanta za a bashi magani, sauran jama'a kawai ilmantarwa suke buƙata.
Ƙwarai da gaske.
A zo kawai a yi wani gangami, a tara su a rumfan kasuwa, ko a tara su ƙofar mai gari, ko a tara su wani filin ƙwallo, a tabbatar da kawai information
An ilmantar da su game da cututtuka.
Ilimi ya kai gare su game da cututtuka, cewa fa ga abin da yake faruwa fa. Hukumar lafiya ta duniya ta yi barazana fa kamuwa da ciwon cuta kaza. A'a fa ga abin da yanzu fa zamani ya canza, ga abin da ake yi. Wallahi wani da dama information kawai bayani yake buƙata. Kamar yadda zai zo asibiti ya gama gwaje-gwajensa, a ce masa to yalla bai, an gwada komai, ranka daɗe, ba abin da aka samu. A dai ɗauki izina ko alaman hangen ciwon suga ko hawan jini nan shine ya kamata kaza kaza, an koma a yi kaza, a daina kaza. Gashi yana barin asibiti yana fita amma ba tare da magani ba ko allura ko wani abu. Shawarwari kawai da ya kamata da ilmantarwa da aka bashi. Kenan ashe masu kallon mu za su yi farin ciki san cewa ashe faɗakarwa da ilmantarwa shi ma na rage wani abu. Lalle ko yana ragewa. To kenan inda za a samu dama a ce ana wannan, to za ki ga da dama mutanen mu a karkara sun ɗauki izina, sun ɗauki matakan kare kawunansu. Sai abun ya kai ga cikas kafin a tabbatar da mai yiwuwa ne a karamar hukuma ko mai yiwuwa ne a karkara ko ba mai yiwuwa ba ne, hala sai an kai ga an samu referral system zuwa asibiti babba wanda ke mafi kusa.
Ƙwarai da gaske. To bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan har muka dawo za mu ci gaba da tattaunawar namu. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na kiwon lafiya, inda muke tattaunawa game da matsaloli da ake samu wajen tabbatar da isasshen kiwon lafiya a wato karkara a ƙasar Najeriya. A daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu. Barkamu da dawowa masu kallon mu, har yanzu muna nan a cikin shirin namu na kiwon lafiya tare ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho, da kuma bakon namu Dr. Isa Adamu Mavo, inda muke tattaunawa game da matsaloli da ake samu wajen tabbatar da isasshen kiwon lafiya a karkara a ƙasar Najeriya. To a kafin dai mu je hutun rabin lokaci, kayi maganan wato muhimmancin wayar da kan al'umma, wadda kuma kamar yadda ka faɗa yawancin mutane da suke karkara ba su da ilimi game da wasu cututtuka da akwai muke da su a wannan zamanin. Sai ga cewa mutum ko kuma mace ko kuma wani namiji ya yi shekara da shekaru ɗauke da cutan wato daji, sai in ya yi illa ko ya yi tsanani tukunna za a iya gane cewa wani yana ɗauke da wannan cutan. Wadda kuma kamar yadda ka faɗa, ilmantar da su da kuma wayar da kansu game da wato cututtuka zai taimaka sosai, musamman ma ga waɗanda ba su da wato asibiti da kuma abubuwa ko kuma wato wajen kula da lafiyarsu a karkara. To shin menene ayyukan hukumar bunƙasa kiwon lafiya a wato matakin farko?
Lalle ita hukuma ce, wato National Primary Care Development Agency, hukuma ce da kamar da suna take kula da walwala da kuma ci gaban wayannan cibiyoyi na matakin farko. Wato tana da ayyuka da yawa da take yi. Daga ciki akwai abin da ya shafi tabbatar da wayannan ayyuka da ake yin su a cibiyar lafiya a matakin farko, a tabbatar da ba abin da ya tsaya. Dama abin da ake yi shine a wannan jika masu kallon mu suna biye da mu za su ga da dama cibiyoyi ne da akan yi su a ƙauyuka dama saboda abubuwan da suke faruwa suke da daraja ko suke da masu a mai da hankali a kansu a matakin farko. Kama daga abin da ya shafi kula da mata masu juna biyu, kama kuma abin da ya shafi wato rigakafin yara, da kuma abin da ya shafi cututtuka da sukan kai ga mutum hala Ya kai ga rashin wadatuwan abinci a jikinsa, kamar irin malnutrition da sauransu. Ka ɗauki misali su kwashiorkor, su marasmus da sauransu. Kaga akwai abubuwa da dama saboda wato nutrition deficiency a nutrition yana kawo abubuwa da dama, wato rashin abinci na mai gina jiki ga yara a ƙauyuka. Shi yasa za ki ga wani lokaci yaro ya bayan ya zo aka ɗan gama rigakafi, aka ɗan sa shi a weighing scale, aka dudduba, daga kuma sai a bashi vitamin supplementation. Akwai abubuwan da ake ba da sosai na sinadarin ƙara wato daraja da kwarjini a jiki, hatta ƙara cin abinci, kaga yaro ya dawo yana cin abincinsa ba kamar yadda yake yi da ba. To wannan abubuwa ne da dama. Sai kuma abin da ya shafi addressing na accident emergencies, wato a matakin cibiyar lafiya na farko akwai abin da ya shafi wato kula da rashin lafiya ko hatsarin da cututtuka da ake samu sakamakon hatsari da ake samu na yau da gobe. Imma babur haka faɗuwa a mota ko wani abu, ko mutum ya faɗi a gota a ƙofar gidansa ko kwalbati, ya kamata a kai shi asibiti a san me ya kamata a yi, ɗinki za a yi ne ko wankewa za a yi, a ɗan dressing, a ga za a ba shi magani ko a ɗan manna auduga da wani abin da ba za a rasa ba. So duk wannan su ne abin da ya shafi wato walwala na abin da ya shafi ayyuka a cibiyar lafiya matakin farko. To ita hukuma dama takan duba ne ta ga abubuwan nan da ya kamata a tsari suke. Wato tsari ne take bi, saboda tun lokacin da aka yi zama a ƙasar Kazakhstan a shekaru da suka wuce sosai, tun 80s nake gani, da aka tabbatar da kowa, kowane wakili na kiwon lafiya kowane ƙasashe ya halara, sannan aka koma cewa a maida waɗannan cibiyoyin kiwon lafiya na farko su zama cewa su ne abu na farko daga barin kofan gidan mutum. Kana fita kofan gidanka, a ce the next house da kake hanga shine a cibiyar kiwon lafiyanka ta farko, wato primary care center. To wadda kika lura ko daga nan ba haka yake ba yau. Wani hala sai ya biya kuɗaɗe da dama ya zo asibitin garinsu, ko sai ya biya kamar yan uwan Fulani a ruga, hala sai an taso, in keke za a hau, in mashin ne, ko makwabci ke da babur, a same shi kafin ya tattara ya kawo. So duk waɗannan abubuwa sun yi magana akan accessibility, affordability, wato sai magana akan yadda mutum zai fara samun farko ba sai ya sha wahala ba. Sannan affordability, wato there will be no financial hardship. Bai kamata a ce akwai yawa sauƙi, irin yadda zaka cire kuɗi ka sayi rake a bakin hanya, yadda zaka cire kuɗi ka sayi lemun fata ₦50 100 a bakin hanya.
akwai kuɗi mai
A ce kiwon lafiya ya zama yadda a karkara kana iya cire ka ba da baka ma san ka ba da ba. Wato ba a son a biya ne, saboda shi yasa universal health coverage, wato kula da abin da ya shafi kowa a inda yake, imma a gidan marayu ne, imma a gidan prison ne, imma a ƙauyuka ne inda hala ba a samun babura da abubuwan hawa da hala abin da ya shafi lantarki, wutar lantarki, da abin da ya shafi ruwa ingantacce ko ma menene. A ce dai baka zuwa asibiti a ce sai ka koma gefe ka yi tagumi kafin ka biya kuɗin asibiti. To kaga kenan a sai affordability shi zai kai ga haka. Ba a son a ce sai ka shiga damuwa, ka dawo ga iyalanka, ka koma gindin bishiya ka zauna, ka kasa natsuwa, kawai ka je asibiti an kira ma kuɗaɗen da baka da su, sannan matarka an karɓe ta ko ba karɓa, ana jiran sai ka nemo kuɗi. Ba a son a kai ga wannan. To shi yasa ita hukumar kula da wannan hukuma ce a national level, ƙasa gaba ɗaya, takan tabbatar da tana samun wannan synergy na partnership ko relation da matakai na kiwon lafiya irin wannan cibiyoyi a jiha, sannan a jiha kuma daga jihohi su tabbatar da suna kai saƙonni da kuma abubuwan da bai kamata a rasa a can wurare da ake ganin suna da nesa da mutane, a kai ga mutane, al'umma su tabbatar da cewa sun amfana. So lallai kula da ayyuka na yau da gobe, one thing to lead to the another one da yake faruwa, ya hukuma ce wadda take tabbatar da haka. Hatta ga rashin ma'aikata masu inganci ko ma'aikata ba su da yawa, ita ta sai da take samun alaka da Federal Ministry of Health su tabbatar da doktoci ne da ungozomomi na zamani da kuma nurses haka, a tabbatar da cewa ana iya kaiwa, saboda kowace cibiya a ƙauye ko a wurare su tabbatar da cewa akwai ma'aikata kuma suna kwana saboda abin da zai taso. Ɗauki misali hawan jini, ciwon suga ko wani abu, ko haihuwa da daddare, dole a tabbatar da cibiya ce mafi kusa da mutane, sannan kuma ma'aikata suna kwana. Me yasa suke kwana? Saboda duk lokacin da aka taho da wani abu na gaggawa, suna nan suna jira, aiki suke su karɓi mutum su yi abin da ya kamata. To amma yau da gobe akwai cikas kuma da dama dai na yau da gobe wanda ba za a rasa ba.
To, me kake ganin cewa ƙungiya masu zaman kansu za su iya yi domin taimakawa don magance wannan ƙalubalen da ake fuskanta?
To lallai ƙungiyoyi da kuma cibiyoyin taimakawa kai da kai suna kai har kullum har gobe suna yi, kuma muna gode musu. Akwai da dama wanda suke yi. Akwai ita ma gwamnati wani lokaci takan nema irin wannan haɗin kai, public and private partnership. To amma lallai akwai NGOs da dama wadda hala taimakon kai da kai suke yi, sai dai kawai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Wasu suna da alaka a nan ƙasan, wasu kuma cibiyoyinsu a wasu ƙasashe ma daban suke. Amma haka suke zuwa, malama, masu kallon mu za su ba da shaida, haka suke tsaga anguwanni da kuma ƙauyuka suna shiga. Wani lokaci sun jawo kafar wandonsu su tsallaka ruwa da ciyayi, su shiga su ba da magani, su shiga su ba da shawara, in abun ilmantarwa su ilmantar, ko a ƙofar mai gari ko kuma wurare da ya kamata a tara mutane, hatta rumfan kasuwa da sauransu. Har da 'yan gwaje-gwajen abin da ba za a rasa ba na gwajin hawan jini da wani abu, su taimaka wa al'umma su koma.
Hawan jini.
So lallai ya kamata suna nan suna yi, sannan muna gode musu, sannan muna kira ga su gare su lallai su ƙara hazama, saboda akwai ƙauyuka da dama da har yanzu ba su ma san wasu abubuwa suna faruwa irin wannan ba. Akwai kuma da dama medical companies da dama. Hatta ni da nake magana muna da medical company da muke musu ayyuka irin wannan. Mukan ziyarci gidajen yari, mukan ziyarci gidajen marayu, mukan ziyarci wasu ƙauyuka da ba su da ingantaccen kiwon lafiya. Mukan je wani lokaci mu samu alaka da ƙaramar hukuma ko mu samu alaka da masu sarautu, wani lokaci har da 'yan siyasa, abin da ya shafi inda hali a taimaka wa al'umma. Abin da muke gani a gaban mu kawai shine wa'ancan al'umma da suke zaune kamar an manta da su. Wani ɓangare ma har farko masu kallon mu suna biye da mu, na kira cewa neglected areas, wato kenan gwamnati ta kusan ta manta da su, har muka yi magana 'yan siyasa ake zuwa da sauransu. To haka nan ya kamata a ce public private partnership na nan tsakanin gwamnati da yan masu ƙungiyoyin taimakawa kai da kai. Sannan da dama wanda suke da abubuwa da suke zuwa su taimaka mutane suna nan suna yi, sannan muna gode musu, sannan muna ganin cewa su ci gaba da yi, saboda al'ummar mu suna nan a karkara wadda da dama cutuka na damun su. Wani har yanzu da muke magana ɗin da masu kallon mu da sauraron mu suna jin mu, bai ma san, kawai dai jikinsa ya ji ba lafiya, bai ma san aka tambaye shi me yake damunsa ya faɗi ga abin da ke damunsa ba. To ka kenan a sai akwai abubuwa da dama wadda ya kamata mai da hankali, tabbatar da cewa mutane sun san me yake damunsu, sannan sun san me ya kamata a yi saboda su samu walwalan kiwon lafiya kai tsaye.
Ƙwarai da gaske. To daga ƙarshe dai, wani shawara za ka ba wa gwamnatin ƙasar nan game da wannan ƙalubalen da ake fuskanta a karkara?
Lallai zan ba da gwamnati, in a ce zan ba da gwamnati shawara, to lallai zan ba da gwamnati shawara cewa ta sake reviving ɗin wa'annan ƙauyuka, wato ta sake duban su da dubi da idon basira, ta tabbatar da cewa me ya kamata a yi saboda a tabbatar da cewa an inganta lafiyar mutanenmu na karkara. Saboda me? Duk lokacin da ake samu, kuma yawanci cases da ake samu a manyan asibitocinmu a cikin garuruka yau daga can ɗin suke. Da dama za ka ga an ɗauki mutum an yi gargajiyan an kasa, ba a samu, a ɗauke shi daga ba a ce za a tafi babban asibiti. Bayan ya gama shan wahala, bayan hala kuɗaɗe sun ƙare, bayan hala lokaci ya tafi, bayan hala wani abun da an fara shi da sauri hala da ba za a wannan ba. To haka dai ake zuwa kaga an samu daga ƙarshe dai ba wani option sai an tafi a babban asibiti ɗin. To muna kira da gwamnati cewa lallai a lokaci yayi na abin da ya kamata ta farka na abin da ya shafi inganta kiwon lafiya na abin da ya shafi na iya mutanen mu na karkara, sannan ta inganta, ta ƙarfafa wannan alaka na public private partnership ɗin, a tabbatar da cewa akwai ƙungiyoyin kai da kai da in aka kira su ma shawarwari ne, ya ma su zo da wani magani rabi, gwamnati ta ɗan providing wani rabi a haɗa. Yana da kyau dai a ce a inganta kiwon lafiya a karkara saboda a tabbatar da cewa komai ya inganta kamar yadda ya kamata.
To mun gode sosai. A duka duka dai masu kallon namu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na kiwon lafiya. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa Ɗantso, da kuma likitan namu na yau Dr. Isa Adamu Mafo, da kuma mai ɗaukar hoto Umar Kyafi, mai tacewa Rabiu Nasir, muke cewa masoyi masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.